قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Hasbuk. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Laraba, watan Ramadan yana da kwana 12, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 12 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya, a wannan majalisi namu na unguwar Rogo da ke shedkwatar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. A yau muke zama na 12 a karatun dare wanda muke cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Mun kai zuwa aya ta 87, mun karkare ta. Insha Allah za mu shiga aya ta 88. Alaramma, bismillah.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Allah maɗaukacin sarki yake cewa falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam. Alfa'u huna lil'ataf ala ma yufhamu min as-siyaq. Ma'ana bayan wannan dambarwa ta faru sai suka koma Misira. Sai suka bayan dambarwar nan ta faru, mahaifinsu ya ce musu su zo, fata hasassu min Yusufa wa akhihi. To sai suka zo, da suka shigo Misiran sai suka zo wurin Annabi Yusuf. Falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, qalu, sai suka ce masa ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki. A bisa fassarar da muka yi a jiya, me yasa suka ce masa al'aziz? Massana wa ahlana durru, lallai talauci ya fada mana mu da iyalanmu. Waje ina bi bida'atin, kuma gashi mun zo maka da kuɗi musjatin, kwaimawa, wa'anda sai dai a an zo da su ana neman kai da su, wanda ba kowa za a bawa ya karɓa ba, kamar an ma zo da su ne ana ƙoƙarin a tura maka su, a matsa maka ka karɓa, su ne musja. To asalin kuɗi kamar yadda muka faɗa da lam takun umla madruba, da ba buga su ake yi ba, musanya ake yi, ka zo da abu a baka wani abu. Daga baya aka samu ci gaba, kasuwanci ya koma akwai waɗansu abubuwa masu kima da daraja, kamar wasu 'yan duwatsu haka, ko waɗansu ma'adanai, ko wasu abubuwa da ake samu daga jikin wasu dabbobi, wanda idan ka mallaki irin abu kaza to kana da damar da za a baka abu mai kima kaza, tunda shi kuɗi ba a ganinsa. Kuɗi wani abu ne da ba a ganinsa sai dai abin da yake nuni zuwa gare shi. To don haka daga baya kuma sai ya zama an ɗan adam ya yi ci gaban da gwamnati tana iya regulating ɗin kuɗi, ta tsara shi a yadda take so. In ya so sai ya zama shi kuɗin nan yana wakiltar ƙimar wannan umlar, idan ta ma'adaniya ce, idan ta ƙarafa ce, idan ta takarda ce, ko kuma ta wani abu da ake yi, sai ya zama kaman umarni ne daga mai gari ko mai ƙasar baki ɗaya da ya yadda cewa duk wanda izo da abu kaza to ya cancanci a bashi abu mai kima kaza.
Wannan shine kuɗi. Da haka ko yanzu wannan abubuwan da muke kashewa ai sunansu note. Daga shugaban ƙasa na Najeriya wanda ya wakilta ministan kuɗi, sannan kuma gwamnan banki shi kuma ya saka hannu akan cewa duk wanda duk ya mallaki wannan to ya cancanci a bashi abin da ya kai kiman naira 1,000 ko naira 500, ko tunda ita naira ba a ganinta, amma dai akwai abubuwan da suke wakiltarta. An fahimta ko? To akwai kuɗin da ba wai ba za a karɓe shi ba ne, amma za ka yi ta yawatawa ba ka samu mai karɓarsa ba. To dalilan da suke sawa a ƙi karɓar kuɗi suna da yawa. Daga ciki, kamar mu yanzu a Najeriyance, akwai lokutan da aka yi sababbin kuɗi, aka yi sababbin notes, aka yi printing sababbin notes, 1,000 ta tashi daga asalin launinta na da ta koma sabon launi mai kama da shuɗi. Haka ne? To kun ga akwai lokacin da aka saka deadline, aka ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a daina karɓar tsofaffin kuɗaɗen da kafin misali a rusa wannan dokar. An gane? To idan ya zanto kai kuma da ka tashi ka zo kasuwa sai ka zo da faggo guda na tsofaffin kuɗin, kuma gashi lokacin karɓar su ya kusa, lokacin daina karɓar su ya kusa, ai kaga za ka yi ta zuwa siyan kaya ana ce maka gaskiya ba za mu karɓa ba ko? To wannan kuɗin za ka iya kiransu bida'a musja, wanda watakila wani zai ce to gaskiya da dai na ce na ban maka miliyan 1, to amma gaskiya in wa'annan kuɗaɗen ne zan haƙura in karɓa, to amma gaskiya sai ka ƙara 200,000 a kai, sai ya zama miliyan 1 da 200,000. Watakila kai kuma tun da neman kai kake da kuɗin dama bida'atun ne musja, sai ka ce to karɓi ba matsala na ban maka. An gane? To amma a tsohuwar Hausa ana cewa kwimawa ko kwaimawa. Asali kwaimawan kuɗi su ne waɗanda zanensu ya fara gogewa ko zarensu ma ya fara bayyana saboda tsufa. To yawanci ba a cika son karɓarsu ba, duk da cewa a nan ai ba kuɗi aka ce ba, bida'a aka ce, wanda abin da yake nuna trade by barter ɗin ne, kamar ban gishiri ne in baka manda. To amma don shi Alƙur'ani Allah ya yi magana da mafi fasahar yare saboda wata manufa mai daraja. To kai kuma tun da yarenka ko da yana da fasaha ba mafi fasaha ba ne, abin da ake so ka yi ƙoƙari ka kai mutane su isa zuwa ga wannan manufar mai daraja, sai ka yi amfani da abin da mutanenka za su fi saurin ganewa domin isa zuwa ga wannan manufar. Da haka shi yasa sai mu fassara shi da waji ina bi bida'atin, mun zo maka da kuɗi musja, wato kuɗin da suke kuimawa ko kwaimawa, irin waɗanda zanensu ya goge ba kowa ne ma yake karɓar su ba, kuma in an tashi karɓar su ba galibi to sai dai a baka abin bai kai yadda inda masu lafiya ka zo da su ba. Me yasa aka ce musu musja? Asali daga kalmar isja'u ne. Al-isja'u kuma shine tura abu da kora shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alam tara anna Allah yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu.
ألم تر أن الله يجزي سحابا ثم يؤلف بين يديه.
Alam tara anna Allah yusji, yusji min azja yusji. Alam tara anna Allah yusji sahaban, baka ga Allah yana koro hadari ba? Kaga yusji, azjahu yusjihu fa huwa musjan, in mace ce kuma musja. Yusji sahaban, Allah yana koro hadari, summa yu'allifu bainahu, sannan in ya koro na gabas da na kudu ya taho, yu'allifu bainahu, sai ya hada su a waje ɗaya. Summa yaj'aluhu rukaman, sai Allah ya sanya shi ya hauhayi juna. To in ya hauhayi juna ya zama rukam, fataral wadaqa, sai kaga ƙwayar ruwa ya khruju min khilali, tana fitowa a tsatsakin wannan girgijan. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin, Allah sai ya dinga saukar da duwatsun ruwa yadda ka san duwatsun ruwa fiha daga wannan giragizan min baradin, wasu ma kankara ne. Fa yusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu amman yasha, yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. To wannan isja kenan, kamar yadda wani yake cewa Kharajna minan naqabayn la hayya mithlana bi ayatina nusjil qilasal matafila. Kharajna minan naqabayn, mun fito daga duwatsu guda biyu, la hayya mithlana, ba wa'ansu dangi da suka kai mu, bi ayatina ay bi jama'atina, da tarin jama'an mu, nusjil qilasal matafila, muna kora alqilasa jam'u qalus, ita ce taguwa, almatafila waɗanda suke da 'ya'yansu da ɗiyansu. To kaga a nan kenan waji ina bi bida'atin musjah, mun zo muku da kuɗi kwaimawa ko kwaimawa waɗanda ba karɓuwa suke yi ba sai ana neman kai da su. Da haka idan kuɗin nan namu ba za su isa a ba mu adadin kayan da muke buƙata ba, to muna roƙonka fa'aufi lanal kaila, ka taimaka mana ka cika mana ma'auni, ka taimaka mana ka cika mana ma'auni, ko da kuwa a ƙa'ida kuɗin namu bai kai a cika mana ma'auni ba, amma roƙonka muke yi ka taimaka ka cika mana ma'auni. Wata saddaq alaina, kuma muna roƙonka ka taimaka ka yi mana sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, lalle Allah subhanahu wata'ala yana sakawa almutasaddiqina masu sadaka. To a nan wasu malaman suka ce to zai yi kuwa daga wannan gida mai daraja kuma su fito suna bara, inda wanda ya zo ya ce a bani sadaka, ai me yake nan? Baraye baraye ya ai bara tana da sunaye da yawa ko? Akwai sunaye na zamani ma, akwai kuma sunaye na kowane ɓangare da irin sunan da suke kiranta. Amma dai a taƙaice suna ga mamme tattarau shine bara. Kuma kaman bara bata dace da waɗannan mutane masu kima da daraja ba. To sai wasu malaman suka ce a kalli dai kalmar tasaddaq alaina din a gani shin iya ma'anar sadaka take nufi. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa da ya zo ƙarƙashin wannan aya yake cewa binnan fa'aufi lana alkaila wata saddaq alaina. To daidai wata saddaq alaina din sai yake cewa fa'aufi lana alkaila yuriduna alkaila alladhi kana qad kalahu li akhihim wa tasaddaq alaina ay tafaddal alaina bima bayna si'ril jiyadi warradi'a. Sadakar abin da suke nufi shine su ba da kuɗin a madadin a ba su kayan da idan aka ba da wannan kuɗin irinsu ake bayarwa, to a taimaka musu kar a ba su irin wannan, a ba su wani mai kyau ɗin. A ce wanda ya zo muku da tsohon kuɗi ga kayan da za ku ba shi, wanda ya zo muku kuma da sabon kuɗi ga wanda za ku ba shi. To su suna so kar a ba su wancan ɗin na tsohon kuɗin, a taimaka musu a ba su na sabon kuɗin. Wannan ita ce ma'anar sadaka. Ba wai sun zo ne suna maula ta sidi, maula ta balarabe, a taimaka a ba su ba, ba abin da suka zo yi kenan ba. Tasaddaq alaina, ka taimaka mana. Wasu kuma suka ce a wata saddaq alaina din abincin da za mu siya din ba zai ishi iyalanmu ba, kuɗin da muka zo da shi idan ka ba mu yayi kaɗan, ka taimaka ka ɗan ƙara mana wani abu a kai. Sai ya zama dai neman sadakar ne amma neman ƙari, ko ba komai dai su ma sun taɓuka wani abu. Alwahidi a cikin at-tafsirul basit shi ma ya magana don ya ƙara fito maka da karamcin wannan gidan. A lura da kyau, ya ce nan da Allah maɗaukacin sarki ya ce wata saddaq alaina, at-tasadduqu ma'anahu al-musamahatu baina thamanaini, rangwame zai musu. Kuɗin da suka kawo ba irin kuɗin da za a baya su abinci mai kyau ne na gaske ba. Kamar misali yanzu ka je siyan wake, wake akwai 'yan ƙanana, akwai manya-manya, akwai mai ƙwari. Sai a ce to in ka zo da kuɗi iri kaza to a haɗa maka da masu 'yan ƙwari-ƙwarin ko a baka 'yan ƙanana. In kuma ka zo da kuɗi sabo mai kyau to a baka wancan manyan. To su manyan suke buƙata, sai suka zo da kuɗin ƙarami, sai a ci sai su ce to tasaddaq alaina, a ɗan kau da kai do Allah a ba mu manyan da wannan kuɗin. Abin da suka nema kenan a wajen Annabi Yusuf. Kuma tun da ya shagwaba su tun daga farkon zuwan su, gashi irin karamcin da yake musu, To wannan sabawar da suka yi da shi, shi yasa ma har suka nemi a yi musu wannan. Li'anna allazi sa'aluhu kana mushbihan litasadduq wa laysa huwa tasadduqan ala ma yasbiqu adh-dhann ilayhi adh-dhann. Ba wai sadaka ce ta maula irin yadda wani zai iya zata ba. Kuma wannan magana tana da ƙarfi sosai. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, lalle Allah madaukakin sarki yana saka wa mutane masu sadaka, yana saka musu tun a duniya, kuma Allah madaukakin sarki yana ƙara kyautata sakamakon su a lahira. Na.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Ƙala sai ya ce, shi Annabi Yusuf ɗin ya ce, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kun san abin da kuka yi wa Annabi Yusuf lokacin da kuka ɗauke shi kuka jefa shi a cikin rijiya ba tare da ya yi muku komai ba? Ma fa'altum bi Yusufa, kun tuna abin da kuka yi wa Annabi Yusuf? Tazkuruna ma fa'altum bihi wa akhihi, da ɗan uwansa, ay min al'adha, na cutarwa, id antum jahiluna, a lokacin ba ku san girman laifin da kuka aikata ba. Za ku iya tuna wannan? To abinda malamai suka ce, wannan yayi daidai da yana gaskata faɗin Allah subhanahu wata'ala a can baya, falamma zahabu wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Allah ya ce zaka zo ka ba su labari ko? To yau ga labarin yana ba su. Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi id antum jahiluna, za ku iya tunawa lokacin da kuka yi min da ni da ɗan uwana shi ma kuka dinga tsangwamarsa? Ibn Atiya ya ce abin da yake nufi a nan shine yuridu min at-tafriqi bainahuma fi sighari, abin da yake nufi fa'altum bi Yusufa wa akhihi, kuka zama sanadiyar raba Annabi Yusuf da ɗan uwansa. Wa idayati Binyamin ba'da maghibi Yusuf, kuma bayan Annabi Yusuf din ya tafi sun dinga musguna wa ɗan uwan Annabi Yusuf din. Fa innahum kanu yudhillunahu wa yashtumunahu, domin sun kasance suna kaskantar da shi kuma suna zagin sa. Walam yushir ila qissati Bunyamin al-akhirah, ba wai yana so ya gaya musu kuka zo da shi a ƙarshe kuka bar shi a nan, tunda a nan gaskiya ba su da laifi. Ai a zuwa na biyu kun ga ba su da laifi, Annabi Yusuf din ne da kansa ya tsara hakan ta tabbata. Li'annahum lam yaf'alu hum fiha shay'an wa nasabahum imma ila jahl al-ma'siyati, da ya ce idh antum jahiluna, ya jingina jahilci zuwa gare su ne, jahilcin girman saban, wa imma jahil shabab, ko kuma idh antum jahiluna, lokacin kuna da ƙuruciya. Domin aljahalu yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anonin da aljahalu yake zuwa da shi akwai diddul ilm, kishiyar ilimi, shine sananne kenan wanda muka sani. Cikin maratibul idrak shine tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa fil waqi', wannan shine aljahalu. Sannan kuma aljahalu yana zuwa da ma'anar alghabawa, shine kayi abu bisa wauta, kamar yadda Amr ibn Kalsum yake faɗa a cikin mu'allaqarsa, ala la yajhalan ahadun alaina fa najhal fawqa jahlil jahilina. A cikin mu'allaqarsa aba ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al andarina, a ce a cikin ƙarshe ƙarshe ta yake cewa ala la yajhalan ahadun alaina, ku saurara ku ji, ba wani wanda zai mana wauta, wanda ku diye mana fa najhal fawqa jahalil jahilina, mu sai mu masa wautar da tafi tasa. Shi yasa a cikin hadisin Abu Dharr Al-Ghifari, rikicinsu da Bilal, sai shi Abu Dharr Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce da Bilal, yabna sauda, ya kai ɗan bakar mace. Sai manzo Allah sama ya ce, sai Bilal ya je ya gaya wa manzo Allah sama ya ce, kaga abin da Abu Dharr ya faɗa mu Jundub ibn Junadata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Al-Ghifari. Kuma dai kaga ai mahaifiyar Bilal ɗin zai yi bakacce, amma zagi ne. Sai manzo Allah ya ce, a ayyartahu bi ummihi, shine kake zagin sa saboda mahaifiyarsa baka ce, innaka mru'un fika jahiliya, ai fika gabawa, wannan akwai wauta a ciki. Sannan yana zuwa da ma'ana alhimya, shi aljahalu din. To idan antum jahilu, lokacin kuna da wautar ƙuruciya.
Sannan kuna shi yasa Bahaushe yake cewa ƙuruci dangin hauka. To id antum jahiluna, lokacin kuna ƙuruciya. Qalu, sai suka ce na'am.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu, sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, shin ko dai kai ne Yusuf ne? Duka sai suka sha jinin jikinsu, saboda yanzu wataƙila abu ya jima yana ɗarsuwa a cikin zukatansu, to amma suna kore shi saboda ganin nisan faruwar abin a haka. Shi yasa a kirar Ibn Kathir ma, innaka la'anta Yusufu, kai tabbas kai ne Yusufu. Sai zama in ma dai alal ikhbar, ba labari suke ba shi, kai ne Yusuf. Kuma shi al ikhbar yana zuwa in ma ko dai zama saboda lazimul fa'ida ko li fa'idatil khabar, kamar yadda malaman balaga suke cewa ka ba da labari li fa'idatil khabar saboda li'anna al mukhataba laysa aliman bil hukm alladhi tadammanatu ko tadammanahu al khabar. Mutum ne bai san abu ka zo ka gaya masa, wannan shine fa'idatul khabar kenan. Kamar zo in ce maka a aikuwa a yau a garin Kano temperature ta kai kaza, kuma kai baka sani ba, kaga wannan na baka labari ne dan in sanar da kai. Amma lazimul fa'ida kuma shine dan in nuna maka cewa na sani. Li ifadatil mukhatab ayna al mutakallima alimun bima tadammanahu al khabaru min al hukm. Shine in zo in ce kai fa sunanka wane, daga gari kaza kake. Eh to ai ka sani dama, kawai abin da nake so shine dan ka san na sani. An fahimta ko? Shine shi ake kira lazimul fa'ida. Amma kuma qad yakhruju al khabaru an muqtadahu al-zahir, ya zama ko saboda ishfa, ko domin talab shafaqa, ko domin kaza, ko domin kaza. Duk dai malaman balaga suna faɗa a ilmul abin a ilmul bayan. To anan innaka la'anta Yusuf, tabbas kai ne Yusuf, mun gano ka, ashe kai ne. Ko kuma ya zama innaka la'anta Yusuf din sai ya zama khabarun ne arada bihi al-istifham ma'a hasbi harful istifham, wanda kuma Larabawa suna yin haka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Sai Allah ya ce me?
أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce afa in mita, to yanzu in ka mutu, fahumul khalidun, ai afahumul khaliduna, sai aka shafa hamzatul istifham din tare da barin ma'anar istifham din, kamar yadda yake cewa a tariftu wa ma shauqi ila al-bid atrabu wala la'iban minni wa dhu shaybi yal'abu. Tariftu wa ma shauqi ila al-bid atrabu wala la'iban minni, sai ce wa dhu shaybi wa bi shaybi yal'abu, ai a wa dhu shaybi yal'abu. Kamar kuma can faɗin Umar ibn Abi Rabi'a da yake cewa jiya na kawo muku baitin, amma a babi na soyayya ta kama mutum sai ya rikice ma ya rasa abin da yake yi. Yake cewa badaliya min hami isamun hina jammarat wa kaffun khadibun zuyyinat bi banani. Yace wani tsintsiyar hannu ya bayyana da ta daga hannu za ta yi jifan shedan, kawai sai ga wani tsintsiyar hannu nan kyakkyawa da wani tafin hannu an yi masa lalle, gashi an ƙawata shi da wa'yansu zarazaran 'yan yatsu. Shine ce fa wallahi la adri wa inni la hasibun. Yace na rantse da Allah na kasa ganewa, gashi dai ina lissafi na jifan da nake, amma bi sab'in ramaitul jam aw bi thamani. A ranan nan ni jifan shedan dai da tsakon kwani bakwai nayi ko da takwas. Kaga ai a bi sab'in ramaitul jamr an bi thamani, amma sai ya shafa harafin istifham din ko, amma ya bar tambayar a bi sab'in, amma sai ce bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani. To shi yasa ita wannan kira Ibn Kasir din, innaka la'anta Yusufu, Kai dai ko dai kai ne Yusuf ne, sai ya zama bi ma'ana qira'atul jumhur. Qala, sai Annabi ya ce ana Yusufu, ni ne Yusufu. Wa hadha akhi, wannan dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya mana gamdakatar, haƙiƙa Allah ya yi ni'imominsa da rahamominsa akan mutum a duniya ta hanyar ba mu ɗaukaka da ɗora mu akan waɗanda suka ƙi mu da kuma tabbatar mana da dama da iko a duniya. Innahu man yattaqi, dama yadda al'amarin yake, duk wanda ya kiyaye Allah ta hanyar tsayawa akan abin da Allah ya tsaye da shi, a inda Allah ya tsaye da shi, wa yasbir, kuma ya juriya a rayuwarsa, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, to yana da sakamako mai kyau, domin lalle Allah baya tozarta sakamakon masu kyautatawa. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. In dai zaka kwatanta ka yi haƙuri, to in Allah ya ba za ka gaza ganin sakamakon haƙurin ba. Taƙawa da haƙuri da yaƙini to suna taimakawa mutum wajen cimma nasara akan dukkan abin da ya sa a gaba. Na'am.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
To qalu, sai suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu, Allah ya zaɓe ka, ya fifita falalarka akan mu da ilimi da haƙuri da kyakkyawar tarbiyya da kyawawan halaye. Lalle Allah ya yi maka wannan. Wa in kunna la khati'ina, mu kuma mun rantse tabbas mun kasance wato masu kuskure ne akan haƙƙinka. Abinda muka yi, mun aikata babban laifi wajen cutar da kai, wanda laifi ne da zai iya janyowa ma in a yanke wa mutum hukuncin kisa ne, saboda abin da suka yi masa, sun masa abin da zai iya salwantar da rayuwarsa. Shi yasa ba su ce la mukhti'ina ba, sai suka ce la khati'ina, tunda an ce mukhti, to wanda ya kuskure ba bisa ganganci da son zuciya ba, amma khati ko shine wanda ya kuskuren da ya cancanci a horar da shi. Shi yasa 'yan wuta khati'una ne, musulmai kuma muminai wanda suka kaddara ta faɗa musu, su kuma mukhti'una ne. An gane ko? Shi yasa manzo Allah yake cewa kullu bani adama khata, amma ana khata'un ne bi ma'ana mukhti'un, musamman musulman cikin su kenan. Can kuma yan wuta Allah ce la ya'kulu illa al-khati'una, ba mai cin irin wannan abincin min gisilinin in ba khati'una ba yan wuta. Shi yasa a cikin hadisin Anas, manzo Allah sama da aka zo aka ce masa, manzo Allah sama yake cewa la yahtakiru illa khati, ba wanda zai sai abinci ya ɓoye a lokacin da mutane suke buƙatar abincin in ba dan wuta ba. To wa in kunna la khati'in, lallai duk da cewa mun kasance mun tafka kuskure a abin da ya shafi a haƙƙinka, ai wa ma kunna fi ma fa'alna bika illa muznibina mukhti'ina fi haqqika. Na'am.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Na'am. Qala, sai Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa la tathriba alaikumul yau, a yau babu kuma wani ragowar aibi a gare ku, babu ragowar rarauka a gare ku, ba za kuma a zo a dinga muku ciwon baki ba. La tasriba alaikum al-yawm. At-tasrib shine at-tawbih wat-ta'yir, shine ka aibata mutum, kai masa ciwon baki ko kai masa rarauka akan me yasa yayi kaza. La tasriba alaikum al-yawm. Dan haka duk abin da ya faru ya riga ya faru, kamar abin da Bature yake cewa let bygones be bygones. Abin da ya faru ya riga ya faru, a rufe wannan shafin, yanzu a fuskanci rayuwa. Wasu malaman suka ce ai Allah ya sanar da Annabi Yusuf ma ya gane cewa sun gyaru fa, ba irin na da ba ne. Shi yasa yake cewa iz antum jahiluna. A ciki yayi musu uzuri da cewa a lokacin ba su da sani, amma yanzu kuma sani ya zo musu, sun gane cewa lallai abubuwan da suka yi a baya kuskure ne.
Da haka wasu ka ce a nan ma akwai alamar cewa akwai kusakuran da ake iya mutum uzuri da rashin sani. Duk da a ka'idar doka ana cewa ka baya zama uzuri, ko akwai wani Latin maxim ma akan wannan, ko masana doka. To la tasriba alaikum al-yawm, a yau babu ragowar kuma aibatawa akan ku, a zo a yi muku cewa kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku abin da kuka aikata, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi tausayi, mafi tausayin masu tausayi. Na'am.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا، فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da rigata wannan, fa alquhu ala wajhi abi, ku je ku jefa ta a fuskar mahaifina, ya'ti basiran, zai dawo, zai zo basiran, wato yanzu ya zo yana gani, tunda a lokacin ibyaddat ainahu min alhuzni, kamar yadda za mu ji idansa yayi fari saboda bakin ciki, kamar yadda muka karanta a baya, har iya makance ma ya zama baya gani. To sai ya ce kuna jefa masa ita, ya'ti basiran, zai dawo yana gani. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma ku taho min da 'yan gidan naku baki ɗaya. To malamai abin da suka ce a nan shine fa'idar da ta sa Annabi Yusuf alaihi salam ya ba da rigarsa a tafi da ita wurin mahaifinsa shine don a tabbatar wa da mahaifin nasa cewa lallai yana nan da rai kuma an same shi a Misira. Don haka kada ya zaci cewa tunda sun saba masa wasa da hankali, kai ya zaci cewa wani makircin suka sake zuwa suka kulla masa. To don haka ya ba su ne don ya zama shaida akan gaskiyarsu, kamar wata ƙarina ce ta dullu ala sidqihim, kuma suka tafi da ita ɗin. Suna zuwa wajen mahaifin nasu suka jefa masa ita, kuma sai gashi Allah ya dawo masa da ganinsa. Na'am.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Qalu na'am. Walamma fasalat al'iru, lokacin da su wannan ayarin da suka zo da raƙuma suka zo siyan kaya, fasalat ay kharajat wa faraqat, lokacin da suka fita suka bar garin sun tafi kenan. Domin akan ce a Balarabe kan ce fasala min albaladi fusulan idan fasala minhu, idan mutum ya fita daga garin, wajawaza hitanahu, idan ya tsallake gine-gine ko kuma katangu da bangwaye na wannan garin. To walamma fasalatil iru, lokacin da suka yi nisa, ai ibta'adat anil makani, suka ɗan yi nisa. To a lokacin ƙala abuhum, tun kafin su ƙaraso inda Yaqub yake alaihi salam a can gida, sai ce inni la ajidu riha Yusuf, ni fa na rantse ina jiyo ƙanshin Annabi Yusuf, tabbas ina jiyo ƙanshin Annabi Yusuf. Rihahu ai ra'ihatahu, ma asalin ar-ra'iha shine abin da yake tashi na jikin turare, amma ana itlaqinsa kuma ana faɗin abin da ake ji a iya gane cewa akwai mutum a wajen. Yake cewa laula an tufannidun, ba dan dai kada ku dinga mayar da ni kamar wani haka haka ba, kar ku jingina ni zuwa ga rikicin tsufa da kuma ƙarancin daidaituwar hankali. Domin asalin attafnid, asali attafnid an samo shi ne daga alfanad. Alfanad kuma shine hankali ya ɗan samu rauni. Idan hankali ya ɗan samu rauni to sai a ce qad fanada al-aqlu. To at-tafnid kuma shine a mayar wa mutum, a mayar da hankalin mutum kaman ba cikakke ba, ta yadda in ya faɗi magana ma to wato kamar akwai za a iya mayar masa da maganarsa.
Fannadahu bi ma'ana an wawantar da ra'ayinsa, ana ganin kamar ra'ayinsa ba ra'ayi ne karɓaɓɓe ba. To laula an tufannidun, ba dan ina jin tsoron kada ku dinga yi min wani gani gani ba, kuna ganin cewa kamar ba kaina ɗaya ba. Na'am, qalu.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu, sai suka ce tallahi mun rantse da Allah. To su waye suka faɗi wannan maganar? Wa'anda suke gida ba da su aka taho ba, tunda kun gani wa'anda suka taho su zo da saƙon ba su ƙaraso gida ba fa, mahaifin ya jiyo ƙanshin Annabi Yusuf saboda tsabagen ƙauna da soyayyar da take tsakaninsa da Annabi Yusuf, wannan jazibiyar ta jashi, ko kuma ya zanto Allah ne ya ɗauka cikin mu'jizar Annabi Yusuf da Annabi Yaqub ya isar masa da ƙanshin. To waɗanda suke zaune a gidan tare da shi sai suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, lallai mun rantse da Allah har yanzu kana nan a cikin magagin soyayyar ka tun na da. Kamar na gaya muku cewa abdalal yana zuwa da ma'ana albudu an tariqil muwassila, sannan kuma yana zuwa da wa'yansu ma'anonin daban-daban wa'yanda na gaya muku. A nan sai zama dalal ɗin abin da yake nufi shine soyayya a yanayin da ma za ta iya cutar da mutum. Tallahi innaka lafi dalalikal qadim, mun rantse da Allah kana nan a cikin wannan soyayyar taka wacce take akwai kuskure a cikinta, domin za ta iya cutar da kai, ta ramar da kai, ta sa ka je ka zama ma abin da za ka zama. Kuma soyayya tana da irin wannan abu, domin kamar yadda ake faɗa sai ta mamaye da mutum ya zama mahaukaci, wanda kuma kuskure ne mutum ya kyala soyayya ta yi masa haka. Balma abin da ke cikin soyayya ya mafi na hauka. Majnunu Laila, an ce mahaifiyar Laila ta zo ta same shi ta ce masa, kai an ce wai ka haukace saboda ‘yata. Sai mata shuru kawai, sai da ta tafi kuma sai zana qalu juninta biman tahawa fa qultu lahum al-ishqu a'zamu mimma fil majanini al-ishqu la yastafiqu ad-dahra sahibuhu wa innama yusra'u al-majnun fil hini. Wai sun ce min wai ka haukace saboda wacce kake so, sai na ce musu to ai ita soyayya da shauƙi da bege girmanta da lalacewar al'amarinta ya fi na hauka, domin wanda ya shiga cikin haukan soyayya baya farfadowa, amma mahaukaci wanda aljani ya taba shi, shi yakan dan farfado, ka gan shi wani lokacin da hankali, wani lokacin kuma an san ya dan buga sai kuma ka gan shi ya sake rikicewa. Ko ba haka ba? An ce wata rana ya tashi cikin dare ya tafi ya je tarwatsa mutane, ana tafiya ana ta bacci, tsakar dare ya tashi ya je tarwatsa maba wasu baccin nana, ala ayyuhan nuwamu wai hukumu hubbu usailukum hal yaqtulu ar-rajula al-hubbu? Faqalu na'am hatta yarudda 'idamahu wa yatrukuhu hayrana laysa lahu lubbu. Wa ya ce ya ku masu bacci ku tashi, ala ayyuhan nuwamu wai hukumu hubbu, ku tashi, ku ana soyayya kuna bacci. Usailukum, tambaye ku nake yi, hal yaqtulu ar-rajul al-hubbu, dama soyayya kan iya kashe mutum? Faqalu, suka ce na'am, hatta ya rudda izamuhu, haka ga kashin sa ma yana rididdigewa, wa yatruk, ko kuma ya rudda izamahu, soyayya takan kwankwatse wa mutum kasusuwa, wa yatrukuhu hayrana, taban mutum ma a rikirkice, laysa lahu lubbu, ba hankali a tare da shi. To kaga ita irin wannan soyayya ai ta kai inda ta kai, hatta sa mutum ya zama ya rame, ya rame, yana zai zama abin da yake idansa da yake ganin abubuwa ba da irinsa mutane suke ganin abubuwa ba. To wannan shi yasa wasu ke kira irin wannan soyayya da suna dalal. To su kuma sai suke ganin cewa yaya mutum ya daɗe da mutuwa kuma yanzu wai ka ce wai kana jin ƙanshinsa, dama ana jin ƙanshin mutum ne daga nesa. Tallahi innaka lafi dalalikal qadim, lalle mun rantse kana nan a cikin wannan soyayyar taka wacce ba za ta janyo hakkarsa wani abu naka. Na'am, sai Allah ce mi.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما
Amma an ja albashiru, lokacin da shi mai albishir cewa Annabi Yusuf yana nan, wanda aka turo ya zo da wannan saƙon Annabi Yusuf ɗin, lamma an ja, a lokacin da shi wannan mai albishir ɗin ya zo, wannan an ɗin za'ida ce da ta'kidil ma'ana, ai falamma ja albashiru, lokacin da ya zo, alqahu ala wajhihi, kawai sai ya wurga rigar a fuskar shi Annabi Yaqub, fartadda basira, sai gashi ya komo yana mai gani. Kaga mu'jiza ta gama tabbata kenan ko? Yana buɗe idan sai ya ga 'ya'yansa, ya ga rigar, kuma ya gane cewa rigar Yusuf sai qala, sai ce alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ba na gaya muku ba tun a baya cewa ni na san wani abu daga wani ilimi daga wajen Allah wanda ku ba ku san shi ba. Ɗana Yusuf yana nan, ɗan uwansa ma yana nan, wancan ɗin ma yana nan, kuma duk Allah zai dawo min da su, ku ne ba ku sani ba. Na'am.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
To qalu, sai suka haɗu suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, inna kunna khati'ina, lalle mun san mun tafka kuskure akan al'amarin Annabi Yusuf da kuma cutar da kai ma da muka yi. Na'am.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Ƙala, sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, to da sannu zan nema muku gafara a wajen Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, Allah zai lulluɓe shi da gafararsa ya zama ba za a ga zunuban ba, babu su. Arrahim, kuma Allah maɗaukacin sarki mai tausayawa wanda duk ya tuba ne, ba zai azabtar da shi ba. To a nan a kun ga sun gaya wa Annabi Yusuf suka ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'ina, qala la tasriba alaikum al-yawm. Ga abin da suka faɗa kamar suna rara gefen neman afuwa a wajen Yusufu alaihi salam, sai ya ba su amsa ya ce la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Sai take gaya musu Allah ya gafarta musu. Shi kuma Yaqub alaihi salam shi ma sun tabbatar da kuskure a gabansa cewa inna kunna khati'ina, amma sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ko saufa astaghfiru lakum rabbi, haka ne, innahu huwal ghafurur rahim. To al-Maraghi a cikin tafsirinsa sai yake cewa in ka lura da kyau za ga akwai bambanci tsakanin jawabin da Annabi Yusuf ya ba su na la tasriba alaikum al-yawm da jawabin da Annabi Yaqub ya ba su saufa astaghfiru lakum rabbi. Yace in ka lura da kyau za ga abin da isa shine saboda hikima. Na ɗaya, anna hala abihim ma'ahum halul murabbi, shi babansu mahaifinsu yana matsayin mai ba da tarbiyya ne, wanda yake idan mutum ya yi kuskure za a nuna masa yadda zai gyara kuskuren, saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ba wai a yanayin mai ɗaukar fansa yake ba in an masa laifi, domin idan ɗanka ya maka laifi in za ka hukunta shi ba za ka yi masa hukuncin huce takaicinka ba ne, kamar yadda wasu iyaye mata suke su ce to wallahi yadda ka sa ni na ji ba daɗi sai ka ji ba daɗi, to wannan ramuwa kenan. A'a, tun da ka sa ni na ji ba daɗi, to sai ne maka abin da za ka gane cewa ba a sa iyaye su ji ba daɗi don gobe kar ka ƙara sani. To wannan shine jawabi mai kyau, saboda lokacin da kake mawkifi na mai ba da tarbiyya to daban kake da wanda yake mawkifi na ɗaukar fansa. To shi yasa sai a Annabi Yaqub a nan sai ya danganta su da Ubangiji subhanahu wata'ala kai tsaye. Abu na biyu kuma, shi Annabi Yaqub ai asali ba shi aka nufa da laifin ba, ɗansa aka nufa, Yusuf aka nufa. Shi ya laifin ya same shi ne taba'an ba istiqlalan ba. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam shi aka nufa da laifin kai tsaye, sai yasa amsarsa sai ta dace da amsar wanda yake sarayar da haƙƙinsa ko laifinsa kai tsaye. Zuwa dai ƙarshen abin da shi Maraghi ɗin ya faɗa, kuma magana ce mai kyau. Na'am, sai Allah ya ce
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر
Na'am, falamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka zo da tunda ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ku ɗauko min dangin zuriyar gabaki ɗaya. To an je an ɗauko su daga Misira, an taho, an ɗauko su daga biladu Sham, an taho da su Misira. Falamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wurin Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi abawaihi, nan take sai maza maza ya tattaro iyayensa ya haɗo su zuwa gare shi, ya keɓance su da kusancinsa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da tafsirin wannan ayar. Ibn al-Jauzi yake cewa an yi duk da cewa an yi magana biyu. Magana ta farko, awa ilaihi abawahu ay ahaduhuma abuhu wa khalatuhu li'anna ummuhu kanat qad matat. An ce a lokacin mahaifiyarsa ta rasu. Malaman tarihi sun ce shi Annabi Yaqub alaihi salam a lokacin ba matarsa ɗaya ba, akwai matarsa ɗaya sunanta Rahil, Rahilu, Rahilu ita ce ta haifi Annabi Yusuf alaihi salam. To an ce tun bayan haihuwar ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin wanda suke ciki ɗaya, ita sai ta rasu. Da aka sai ya taso ƙarƙashin kulawar ɗaya matar ta Annabi Yusuf, ta Annabi Yaqub alaihi salam, wacce ita ce mahaifiyar wa'ancan 'ya'yan. Da aka shi yasa tasirin rayuwar yau da gobe shi yasa suka nuna masa wani abu na kamar ɗan ubanci ake cewa da Hausa ko? Kuma shi irin wannan ɗin zai iya yiwa haka, saboda haka aka halicci ɗan adam da irin wannan abun. Shi yasa Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, da yake sharhin a cikin Sahih Muslim, da yake sharhin hadisin Ummu Zar, ya faɗi wata magana mai ban al'ajabi lokacin da ita Ummu Zar'in ɗin take faɗar labarin mijinta, ta ce zauji Abu Zar'in wa ma Abu Zar'in anasa min huliyin udhunayya wa anasa min huli wa mala'a min shahamin adudayya wa bajjahani fa baja'at ilayya nafsi wa naqalani min ahli atitin wa ghatitin ila dai akhiri, har sai da ce ummu Abi Zar'in wa ma ummu Abi Zar'in ukumuha radah wa baituha fasah ko fisah. Sai take yaban uwar Abu Zar din. Sai Imam Nawawi ya ce kai, lalle wannan zamantakewa tata da ita da wannan Abu Zar din ta kai inda ta kai, jibiyar da take yaban uwar miji, uwar mijinta, tare da abin da aka sani a al'adance na rashin jituwa tsakanin uwar miji da matar ɗa. Sai abin ya bani mamaki, wai ashe tun a wancan lokacin ma ana iya yin haka, ba wai yanzu ne za a kawo maka ƙara ta ce ita mahaifiyar mijinta ta dame ta, ko ita mahaifiyar mijinta ce matar ɗanta ba ta da kunya. Dama a ɗabi'ance ana iya samun haka, kuma dama a ɗabi'ance za ga 'ya'yan uba sukan yi 'yan ubanci wani lokacin, musamman mutumin da ba ma'asumi ba. Waɗanda Allah yake kiyayewa daga irin waɗannan naqa'is ɗin su ne waɗanda suke ma'asumai kamar annabawa. To don haka sai aka ce to awa ilaihi abawaihi, akwai 'yar uwan mahaifiyarsa. Da haka 'yar uwan mahaifiya kuma ko a shari'ar mu idan ba mahaifiya ita ce a bigirin mahaifiya. Shi yasa lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, ai a lokacin 'yar gidan Hamza ibn Abdulmuttalib ai ta girko ta ballo daga wajen dangi da suka hana ta zuwa wajen hijira, ta faɗo cikin musulmai. To a daidai lokacin Suhail yana nan ana yin sulhu, sai suka ce to ai sai a mayar da ita. Ba za a ce ita wannan ba za mu mayar da ita ba tunda mace ce, amma irin su Abu Jandal su su koma tunda maza ne, tunda an yi cewa duk wanda ya ballo ya taho za a mayar da shi, amma ban da mace. Mazala bai yadda a mayar da mace ba saboda rauninta. To a lokacin sai Zaidu ya ɗauke ta, sai Ja'far ya zo ya kama ta, ya ce a'a ni zan ɗauke ta. Sai na Ali ya ce ku sakan min ita. Kowa yana faɗar dangantakarsa da ita. Wannan ya ce Zaidu ya faɗi dangantakarsu, sai na Ali sai ce ibnatu akhi, ni ma 'yar ɗan uwana ce, a tunda ibnatu ammi, 'yar baffana ce, tunda Ja'far ibn Abi Talib, ai kun ga shi Hamza ibn Abdul Muttalib dan uwan Abu Talib ne. To shi kuma Ja'far sai ce ibnatu ammi wa khalatuha tahti, Ni ina auren 'yar uwan mahaifiyarta, ita ce Asma'u bintu Umais a lokacin. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sake ta, kai Ja'far ɗauke ta, alkhalatu bi manzilatil ummi, domin 'yar uwan mahaifiya duk inda take to ita ce makwafin mahaifiya. In ba mahaifiya, haƙƙin mahaifiya da yake wuyanka in babu, to yatta ko ƙanwata su ne yanzu haƙƙin nasu ya dawo kanta, haƙƙin nata ya dawo kansu. Da haka dole ka kyautata musu. Kuma idan ana tunanin yaro wa za a ba wa shi, in dai ba wata larura ce ta taso ba, to yar uwan mahaifiya ita ce tafi cancanta da riƙe yaro. To shi yasa ita ma ake ce mata uwa. Sai ya zama awa ilaihi abawaihi, sai ya tattaro iyayensa. Sai wasu malaman suka ce babarsa ce, ai mahaifinsa ne da kuma yar uwan mahaifiyarsa, saboda mahaifiyarsa ta rasu. Magana ta biyu kuma, wannan kuma maganar ita ce maganar jumhur, wanda a cikin hadda Abdullahi dan Abbas. Magana ta biyu kuma abuhu wa ummuhu, a'a, mahaifiyar tasa tana nan da rai. To Allahu alamu, mu mu sani ba mahaifiyarsa tana da rai ko ba ta da rai. Malamai dai sun yi maganganu da yawa. Ibnu Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, yana da maganganu akai. Haka Ibnu Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, duka suna da maganganu akai. Ibn Jarir yake cewa aulal qawlaini fi zalika bisawabi ma qalahu Ibn Ishaq, li'anna zalika huwa al-aghlab. Magana mafi inganci magana Ibn Ishaq ta cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa ne, domin wannan shine abin da ya fi rinjaye fi isti'malin nasi wal muta'arif alaihim fi abawain. An ce abawain ana nufin uwa da uba. Awa ilaihi abawaihi, sai tattaro iyayensa zuwa gare shi, ya kusanto da su. Wa qala, sai ce da su: udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shigo cikin garin Misra insha Allahu, da ikon Allah, aminina, kuna masu aminta gaburan dukkan wani abu da zai tayar muku da hankali ko kuma a ya sanya muku damuwa. Na'am.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Na'am.
إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Barakallahu fik. To wannan aya tana kunshe da matsaloli da yawa wanda bai kamata kuma mu fara matsalolin mu katse su ba mu ce sai gobe. Haka sai mu ci bashi insha Allah. Ita ce cikon aya ta 100 wanda goben Allah ya kai mu za mu karanta ta, sai kuma mu yi darasi akan mafarki da kuma fassarar mafarki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma batun ƙauye da zaman ƙauye shi ma yana nan a cikin matsalolin da za mu karanta, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimta da kuma ganewa. Akwai tambaya da aka aiko mana da ita jiya, tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko bayan addu'a cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da ilimi mai albarka. A gaskiya kuma muna fa'idantuwa sosai, Allah ya ƙara hazaƙa da taƙawa. Tambaya ta ta farko ita ce, malam, me hukuncin mace mai al'ada ta zauna a cikin masallaci don ɗaukar karatu? To abin da jumhur na malaman fiƙihu suka tafi akai shine bai halatta ba, saboda hadisin Ummu Atiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da manzo Allah sallallahu alaihi sallama ko take cewa an umarce mu da idan ranar sallar Idi mu fitar da matayenmu, an nukhrijahunna al-awatiq wal huyyab ko wa rabbatul khudur. Al-awatiq sabagiji, sune yan mata waɗanda ba su taɓa yin aure ba amma shekarunsu ya kai a ce sun hayayyafa ma suna da jikoki. Guda ɗaya ana ce mata sabagijiya, da yawa kuma ana ce musu sabagiji, wanda kunya ma ba ta barin su shigo cikin mutane. To su an yarda su a fita da su a je a yi sallah da su, su je sallar Idi.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce an umarce mu da mu fita da su a fil idaini al-awatiq wa zawatil khudur, da amare ma da ba a da yin auren su ba. To kaga min babu aula wa'anda ba wa'annan ba. Sai manzo Allah ya ce kuma an umarci alhuyyat, matan da suke cikin al'ada, an ya'tazilna musallal muslimina, kada su zauna a cikin wurin da za a yi sallah, sai su koma gefe. Kaga wannan ya nuna su mata ba za su zauna a cikin masallaci ba saboda wannan hadisi. Wannan kuma hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sannan kuma ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Sunani Abi Dawud da waninsa, hadisin Ummu Salama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni bana halattawa mace mai haila da namiji mai janaba su zauna a masallaci, la uhillu almasjida li ha'idin wala junubin. Duk da cewa wannan hadisin malamai sun yi magana akan isnadin sa. Sannan kuma duk da haka, dan a girmama masallaci a mutunta shi, to sai a kiyaye shi gaburan waɗannan abubuwan da ba za ka kusanci Ubangiji da sallah ba ko sujada sai in babu su a jikinka, kamar janaba da kuma al'ada wacce mata suke yi. Don haka idan mace za ta saurari karatu a masallaci, idan da al'ada sai ta zauna a wajen masallacin ta ji, kamar ko da Makka ta je ma, to idan wani abin ya sa ita sai ta zauna a gida. Idan kuma wani dalilin ya sa ba za ta iya zama ba, sai ta zo ta zauna nesa da inda mutane suke don kar ta shiga cikin masallaci, saboda wannan larurar da Allah subhanahu wata'ala ya jarraba mata da ita. Sai a kula sosai. Wani lokacin abin sai a kamar da tsauri, amma ba tsauri ba ne, ƙa'ida ce don Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi imaninmu. Tambayar ta biyu ko malam, shin yaushe ne lokacin sallar isha'i yake fita? Kowace sallah tana da muktari, tana da laruri, kamar da malaman fiqh suka tabbatar. Muktarin sallar isha, lokacin sallar isha kai na farko yana shiga da zarar shafaƙi ya riga ya ɓace, shine wannan jan da ake gani na almuru, to yana ɓacewa sallar isha ta yi. Lokacin sallar isha kuma yana ci gaba har izuwa lokacin fitar sulusi na farko. Wannan lokacin shine lokacin da ya fi dacewa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya jinkirta sallar isha har sai da aka kai sulusun dare na farko ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya yake cewa innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Wannan shine lokacin da ya fi dacewa ma ai sallar isha, ba dan dai ka matsantawa al'ummata ba. To sannan idan kuma ya haura wannan sulusun na dare, to kuma ya zama lokacin da yake lalle ya kamata mutum ya sallaci wannan sallar kafin kuma lokacin hudowar alfijir, kuma in daga nan ne ya zama sai dai ya rama sallah. Yadda ake ƙirga sulusi kuma shine ana lissafin a yaushe alfijir yake ketowa. Kamar misali a yau a Sokoto, a alfijir ya keto ƙarfe 5:38, alfijir ya keto. Kamar alfijir ɗin gobe zai keto shi kuma 5:37, gobe Alhamis ko. To magariba gobe kuma rana za ta faɗi 6:49. To sai ka lissafa tsakanin 5:30 da minti 7 da 6:49 awa nawa ne? Kaga zai baka awa 5 da wani awa 11 da wani abu. Kaɗan ya rage cika awa, kaɗan ya rage cika awa 11, awa 10 da wani abu. To sai ka raba wannan awa 10 da wani abin zuwa uku. Misali idan ka kaddara awa 10:30, 10 a raba ta uku, na'am, 3:20. To sai ka ɗauka ka ce daga lokacin magariba 6:49 ka ƙara awa 3 da minti 20, kaga 7, 8, 9:49 ko ka ƙara da wannan minti 20 ɗin sai ya zama 10 da wani abu. To yanzu sulusun dare na farko yana ƙarewa ne 10 da wani abu kafin ƙarfe 11. Daga nan kuma in zaka tafi sulusi na biyu shine talatainin dare, ba haushe yake cewa ai thuluthaini kenan, min thuluthayi laili wa nisfahu wa thuluthahu. To thuluthaini na dare shine daga 10 da wani abu kafin 11, shi ma sai.
12 da wani abu, 1 da wani abu, ka iya cewa kamar 1:30, to sulusin dare na biyu ya fita, lokacin da ya fi dacewa a yi tahajjudi kuma ya shiga. To daga nan kuma har zuwa a hudowar alfijir shine sulusin dare na uku. To ita isha kar ka haura sulusin dare na farko baka yi shi ba, baka yi ta ba, amma za ka iya janta har zuwa ƙarfe 9, har zuwa ƙarfe 10 ma. To amma kaka kai 11 baka yi ba, in ka yi to ka fita daga zababben lokaci kuma ka haura lokacin da lallai sai ka yi ta. In ba haka ba kuma idan alfijir ya zo kuma ta zama ramuwa. Allah ya sa mu dace. Abin da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.